Rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da dare. Wato akwai abubuwa da nake gani ne wanda duk duniya babu wanda aka rena wa wayo kamar talakan Najeriya. Abin da ya sa na ce babu wanda aka rena wa kamar talakan Najeriya, yau gwamnoni sun taru da sarakunanmu na Arewa akan batun wannan ƙuduri ba su yarda da shi ba. Eh to, duk da haka tunda ba su yarda da wannan ƙuduri ba, mu ma ba mu yarda da wannan ƙudurin ba, kuma mu ma ba ma son wannan ƙuduri na revenue da za a biya. Shin me yasa irin yadda suka haɗun nan ba su sake haɗuwa domin a dawo da subsidy ba? Tunda a yau duk wahalar da Najeriya ta shiga, duk wahalar da talaka yake ciki, duk tsadar rayuwar da talaka yake ciki saboda ɗauke wannan subsidy ɗin ne. Wannan subsidy da aka ɗauke duk shi ya jefa mu cikin mawuyacin talauci da muke ciki. Inda manyanmu na Arewa da sarakunanmu za su ringa irin wannan da gwamnoninmu za su ringa irin wannan haɗuwar, da Arewa ta ci gaba fiye da haka. Da kashe-kashen da ake ta yi, da war haka ina tabbatar muku cewa da Allah ya kawo mana waraka. Duk da Allah ne ya jefa mu cikin wannan jarabawar. Wato a ko da yaushe manyanmu na Arewa da gwamnoninmu damuwar talaka ba damuwarsu ba ce. Tunda su wannan subsidy ɗin cire shi akwai tallafi na musamman da su suke samu muke zargi. Mu kuma talaka in ya so yunwa ta kashe mu, wahala ya kashe mu. Gwamnonin nan babu gwamnan da ya fito ya yaƙi wannan ibtila'i da muke ciki na ɗauke wannan tallafin mai da aka yi. Amma sai gashi a yau wannan ƙuduri da yake su sun san ba zai taimake su ba. Shi ya sa suka taru taro irin wannan domin su cimma buƙatarsu. Suka nuna cewa wannan revenue ɗin su ba sa ƙaunarsa. Amma ga abin da ya dace su tsaya a kansa tintini, su taru a kansa tintini. Wannan ɗauke subsidy ɗin nan da aka yi, amma wannan ba damuwarsu ba ne. Damuwarsu shine ta inda suke samu. Ba damuwarsu ba ne don talaka yana wahala. Ba damuwarsu ba ne don talaka yana cikin tsadar rayuwa. Ba damuwarsu ba ne don talaka ya shiga cikin wani ibtila'i. In dai su tasu buƙatar za ta biya, ba za su shiga cikin wannan yanayi da hali da ake ciki ba. To ba damuwarsu ba ne su fito su yi magana. Muddin idan suna kishin mu, ya kamata su fito su yi irin waɗannan ababe ɗin, su dakatar da irin wannan abubuwa ɗin. Amma da yake wannan su zai shafa kai tsaye, su ma suna ciki. Shi kenan. Shi ne suka tashi suka tsaya ba don Allah ba, don abin da zai shafe su. Amma damuwar talaka ba damuwarsu ba ce. Yau idan ka duba irin kuɗaɗe da federal government take ba wa su gwamnonin nan, wallahi tallahi ya isa su ba mu tallafi yadda za su rage mana wannan tsadar rayuwar. Amma ba su yi tsayin daka ba domin su sun san cewa buƙatarsu tana biya. A yanzu mu ba titi muke so ba, ba gine-gine muke so ba. Eh lalle abu ne na yanda za a yi a kawo talaka sauƙi. Babu gwamna ko ɗaya, tunda su suna da hali yanda za a yi su cire mana subsidy su gwamnoni daga cikin allocation da ake ba wa kowace jiha. Amma su ba su yi ba. Babbar damuwarsu shine wace irin kwangila za su yi domin su samu. Wani irin aiki za su yi domin su samu. Ba wani irin aiki za su yi don talaka ya fita daga cikin wannan ƙangi ba, don talaka ya fita daga cikin wannan jarabawa da yake ciki ba. Duk da dai gwamnonin ba zan ce dukansu ba zan musu kuɗin goro, amma mafi yawancinsu damuwarsu aljihunsu. Damuwarsu ba damuwar talaka ba. Damuwarsu abin da su suke samu ba abin da zai shafi talaka ba ko da talaka zai mutu. Ku duba irin yadda ake kashe mu, ku duba yadda ake sace mu kamar 'ya'yan kaji ko 'ya'yan karnuka a biya kaza. Yau talaka bai isa ya yi noma ba sai ya biya wani haraji na azzalumai 'yan bindiga. Gwamnoninmu ina suke? Manyanmu ina suke? Yau talaka abin da zai sa a cikinsa bai isa ya noma shi ba sai dai ya noma wasu ƙattun banza. Su biya haraji a bar su su yi noma. Su biya haraji a bar su su kwaci abincinsu. Sannan abincin ma an kai ga an fito ana hana su. Amma ba ka ji muryar gwamnati ba, ba ka ji muryar gwamnoninmu ba, ba ka ji muryar manyanmu ba da yake su wannan damuwa ba tasu ba ne, damuwar talaka ne. Da haka muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana wannan ƙarshe da ibtila'i ɗin. Duk da kar mu yi ta tsinuwa, mu yi ta la'antar shuwagabanni. Tsinuwa da la'anta yana jawowa ɗan imanin da suke da shi ya ƙara gushewa su yi ta gallaza mana. Da haka babu tsinewa.
Mu muke da dama. Sannan kuma ya kamata idan mun wahala, mun sha wahala, mun shiga cikin tsada, mun shiga cikin kashe-kashe da sace 'yan uwanmu, da ɗiban 'yan uwanmu, hatta sai an biya kuɗin haraji, sannan haraji ba na gwamnati ba. Haraji wai na wasu ƙattun banza 'yan tsiraru wanda kwata-kwata ba za su wuce 1,000 ba. Yau gwamnati ta gagara kammalawa da su, yau gwamnati ta gagara kashe su, yau suna abin da su suka dama. Yau ka duba ɗan ta'adda zai shigo gari sai ya yi kusan awa 2, awa 3 ya aikata abin da ransa yake so kamar ƙasar babu gwamnati. Da haka talaka, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Mu haɗu mu ƙwaci kanmu a 2027. Dukkan inda mutum mai kyau yake, kar mu duba jam'iyya. Mu fito mu zaɓi cancanta da dacewa mu kuma kyautata musu zato. Amma a yanzu mun ga kalan shuwagabanni da muke da su, mun ga kalan gwamnoni da muke da su. Idan suka zo neman sanata waɗanda suka ƙare, mu haɗu, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu nuna musu mu ma tamu isar da irin kuma shugabanci da suka mana. Duk wanda ya gasa mana aya a ido, duk wanda ya gasa mana aya a hannu, mu kuma mu gasa masa barkononsa a cikin tsakiyar kansa. Mu kada shi da ƙuri'o'i masu yawa. Kar mu biye wa kwaɗayi, kar mu biye wa wahalar, kar mu biye wa daɗin rana ɗaya mu shiga wahalar cikin shekara 4. Da haka ina kira da babban murya, 'yan uwana talaka, 'yan uwana talaka, 'yan uwana matasa, 'yan uwana matasa, wallahi mu hankalta, wallahi mu hankalta, mu tsaya tsayin daka, mu bar tsinuwa, mu bar la'ana, mu je mu dangwala mu kada su. Kowane gwamna ya karɓi result ɗinsa, idan ya yi mai kyau mu mar mai kyau, idan ya yi mummuna ya ga sakamako mummuna in ya fito neman sanata ko in ya fito zarcewa. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙangi da muke ciki da ibtila'i da muka shiga.